Ni ɗauka ya ta wannan hanya ake wa. A wani kasan shi bai ma san manufan samun yayan ba. Wannan mataki ne na gaba shi kuma. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka duba rayuwarsa da yara, za ka ga mutum ɗaya ne, shine mutum ɗaya tulo da za ka ga ana kawo rayuwarsa da manya, a kawo rayuwarsa da mata, a kawo rayuwarsa da bayi, a kawo rayuwarsa da maza, a kawo rayuwarsa da dabbobi ma, a kawo rayuwarsa da yara. Wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda annabi yadda yake son yara, ko sallah annabi yake yi, idan yayi niyan zai ja dogayen surori, idan ya ji yara na kuka a baya sai ya gajarta, saboda ya sauri a sallama, ya iyaye su kula da yayansu, saboda yadda yake son yara sallallahu alaihi wasallam. Wata rana annabi yana sallah, sai wani yaro ko ya rarrafo ya hauye manzo Allah. Annabi yayi sujuda ko sai ya haihuye manzo Allah. To kaga in kai ne wance kali da shi zaka yi, amma manzo Allah bai dago ba ma, sai ya bar yaron wai da kanshi sai ya sauka. Sahabbai suka ga an yi doguwar sujuda, annabi bai dago ba. Wani sai ya dago ya leko ya ga me ke faruwa, sai ya hango ko yaro ne a wuyan manzo Allah. Sai da yaron ya gaji da kansa ya sauka, sai annabi ya dago. Yana sallamewa sai ya kalli yaron ya yi dariya ya ce, "Ka yi sa'an dokin da baya tutsu." Da an samu matsala ai. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan mambari yana huduba. Kun san yana da jikoki guda biyu, akwai Alhassan, sannan akwai wa? Alhussein. Wannan jikokinsa ne wanda yarsa na Fadima, wanda duk duniya ba wanda yake so kamanta. To wannan jikokin annabi Allah ya jarabce shi da son su. Wata rana yana huduba kawai sai yaran ya ga an musu wanka, sun taho da kwalliya sun shigo. Annabi yana huduba sai ya ga suna tahowa. Annabi bai kawai sai aka ga annabi ya aje huduban, ya sauko daga kan mimbarin, ya je ya ɗauko su. Da ya ɗauko su sai ya kalli jama'a ya ce, "Inna ma amwalukum wa auladukum fitna." Ya ce, "Wallahi dukiyanku da 'ya'yanku fitina ce." Ya ce, "Na fitina da son wannan yaran." Ya ce, "Allahumma inni uhibbuhuma fa ahabba man ahabbahuma." Allah, ina son su, Allah ka so duk wanda ya so su. Yasa duk wanda ya so Hassan da Husaini, to da alama ce da yake nuna Allah na son sa, saboda annabi yayi addu'an cewa duk wanda ya so su, shi ma Allah ya so shi. To ka duba soyayyar da annabi yake nunawa sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik sahabi ne na manzo Allah. Yana yaro, ya ce tun yana yaro aka ɗauki kyautansa aka ba ma annabi. Mahaifiyarsa a lokacin da annabi ya yi hijira ya tafi garin Madina, kowace mata tana tunanin me za ta yi wa manzo Allah tukuici da shi. Idan annabi ya zo garin Madina, menene za ta yi masa na tukuici? Kowa tana zuwa da wata, ta zo da abinci, wata ta zo da waye, kowa tana zuwa da abin da take ganin zai sa annabi ya farin ciki, ya sa mata albarka. Shikenan ita kuma maman Anas ba ta da komai, sai take ganin me za ta ba ma annabi. Kawai sai take nan, to bari ta ɗauki yaronta ma kawai ta ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ɗauki yaronta yana ɗan ƙarami, Anas kenan, sai ta je da shi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, "Ya Rasulullah, ni ban da wani abu da zan baka, amma ga yaron nan na baka ya maka hidima a gidanka duk yadda kake so da kai da shi." Annabi ya tsora hannu a kansu ya masa addu'a ya kai shi gidansa. Shine Anas zaka je na cewa na shekara 10 a gidan manzo Allah, annabi bai taɓa mun tsawa ba, bai taɓa cewa dan me yasa baka yi kaza, bai taɓa cewa yi kaza ya mun tsawa. Ya ce bai taɓa, shekara 10 bai taɓa haka ba. Ya ce annabi ya taɓa aika na in je in kai mai wani sako. To ina yaro, ɗabi'an ka na yara, in ka aiki yaro sai ya tsaya wasa a wani guri. Ya ce kawai sai na tsaya wasa a wani guri, yana ta wasa da yara. Annabi shiru shiru, ɗan sako bai dawo ba. Shiru shiru, ɗan sako. Sai annabi ya ce bari ya bi bayan ɗan saƙon nan. To annabi yana tahowa kawai sai ya hango Anas ga can cikin yara na ta wasa. Yara ku da suka hango manzo Allah sai kowa ya tsaya. Shi kuma bai san annabi ba ne ya zo ta baya. Gashi annabi har ya zo ta bayan shi ya tsaya. Kaga in kai ne da ka aike shi ka zo ka ga yana wannan wasan, to ina ganin mangari ya fi uku zaka masa. Ya ce kawai wai ga wanda zan yi, sai na ga manzo Allah a saman kai. Kallon shi da zan yi sai na ga haƙoransa yana murmushi. Sai ya ce, "Je ka yanda na aike ka." Shikenan, je ka yanda na aike ka. Sai kama hanya sai wuce. Wannan manzo Allah kenan. Wata rana wani mutum ya taba zuwa sai ya ga manzo Allah yana sumbantan yara, ya riƙe yaro haka yana masa kiss, irin kiss da ake ma yara haka. Sai ce, "Ah, ya Rasulullah, ku kuna sumbantan yaran ku, mu ba ma iya yi." Sai annabi ya ce, "Ina jin tsoron kar Allah ya cire rahama a cikin zuciyanka.
Wato yana nuna alama wanda ba baya iya sumbantan yaro alama ce ta rashin ba rahama ma a tare da shi. To wannan duka yana daga cikin abubuwa wanda Allah ya tsara wa ɗan adam a rayuwarsa. Shi yasa za a ga hatta a aljanna babu haihuwa, amma kuma akwai yara. Yasa zaka ji Allah ya ce wa yatufu alaihim gilmanun, ko har dai zuwa dai ƙarshe. Za ga yara suna kai komo cikin wa, har ma Allah ya siffanta su da lu'ulu, ka annahum lu'lu'un maknun. Kai ka ce lu'ulu'u ne saboda kyawun da suke da shi a gidan aljanna. Wa'innan yaya kenan. Wanda ina gaya muku batun maganan yadda ya kamata mu so yara ne, sai kuma batun maganan manufan ma haihuwar tasu. To nan ne ake samun matsala. Manufan haihuwar yara ba gasa ba ne. Don wani yana haihuwar yara ne saboda gasa. A ce yaranka na ce yara na 10, ka sani ba na wasa ba ne. Ba haka ba na manufan ba ne, ba don wanda aka ce a haifi yara ba. Wani yana haihuwar yara ne kawai shi bai ma san manufan ba. Da aka ce gansu an haifo su su ta watan gaririya, ba mai sana'an kirki, ba mai makaranta. Wannan ba manufa ba ne na haihuwar yara. Sai ka ji mutum yana cewa annabi ya ce mu haifa, mu aura, mu haifa, zai yi alfahari da mu ranan wa kiyama. Wannan gaskiya ne. Amma kai ma ka sani cewa akwai ɗan da in ka haifa ba ka bashi tarbiyya ba, wallahi kai ba za ka yi alfahari da shi bare manzo Allah. Kai kanka ma ba za ka yi alfahari da shi bare annabi. Manufarsu na haihuwarsu shine ana haihuwansu ne don su zamanto, wato sun zamanto gurbi da za su cike wa al'umma wanda babu wanda zai cike shi su din. An fahimta? Wannan kenan. Manufansu kuma an haife su ne don su zamanto cewa sun ƙara wa al'ummar musulmi amfani, ba wai su zo su zama na liability ba. Shine manufar haihuwar yara. Yasa za magana na Maryam, mahaifiyar Maryam, kakar Annabi Isa kenan, Hannatu. A sadda ta ɗauki cikin Maryam, me ta cewa Allah? Allah ka bani da wanda zai yi aiki ga Baitul Maqdis, ya zama zan ba da shi kuma na yi maka alwashin ɗan. Inni nazartu laka ma fi batni muharraran faqat fataqabbal minni. Tace ni na yi alwashin abin da ke ciki na, in na haife shi na baka shi kyauta, yi ta maka hidima, ni ban ma so yi min hidima, kai nake so yi wa hidima. Amma wa ta roƙa ya bata? Namiji. Allah sai ya karɓa addu'an, sai ya bata kuma ya mace. Tana haihuwa ta ce qala rabbi, qalat rabbi inni wada'tuha unsa. Allah, abinda na roƙa ba shi ka bani ba. Qala mene? Allahu mi a'lamu bima wada'at. Allah shi ya san, Allah ya san abin da kika haifa. Walaysa zakaru, namiji ba kamar mace ba ne. Amma duk da haka, duk da Allah ya bata sabanin abin da ta roƙa, sai ta ce wa inni sammaituha Maryama. To duk da haka ba komai, na sanya mata suna Maryam. Inda wani ne kawai jahilci sai ya fara fushi da Allah, abinda Allah ya roƙa wajen Allah ba shi Allah ya bashi ba, shikenan sai a fara faɗa da Allah kuma. Sai ta ce wa inni u'izuha bika wa zurriyataha me min ash-shaytanir rajim. Allah, ina nema mata tsari da zuriyanta daga shedan jefaffe. Yasa annabi ya ce babu wanda za a haife shi a duniyar nan face shedan, shi shedan ya zo ya masa kulli. Annabi Isa ne kadai ba masa haka ba, saboda wannan addu'ar wa addu'an kakar shi. An fahimta? To anan sai ta sa mata Maryam. Me ma'anar Maryam? Manufar shi ne ta zama abida. Maryam shine ma'anar Maryam, abida. Me abida kuma? Abida mai yawan ibada. Sai ya zama da addu'an bai tasiri ba sai akan wa? Jikanta, ba akan yar ba. Sai Annabi Isa kuma ya zama annabin Allah mai mu'ujiza, wanda ya zo da wasu mu'ujizozi wanda da dama annaba ba su zo da shi ba. To a taƙaice anan kaga manufan haihuwan yara ya zama dole su akan manufa ne na addini, ba manufa kawai a ce wane yaro na bane ko ina da yara 10. Yara 10 nan menene amfaninsu a cikin al'umma? Me suka tare mana? Me suka amfana mana? Akwai wanda yana da yaro ƙwaya ɗaya Allah ya bashi, amma ya fi yara 1000 a garin nan, ko ba haka bane? Ya fi yara 1000. To abin da ake so a samu shine a samu nagartattu, wanda wannan kuma babi ne mai faɗin gaske wallahi. Aka ce za a buɗe wannan babin, to awa ɗaya ma ya kaɗan.
Saboda matsalolin da muke samu game da abin da ya shafi yaran da muke haifa. Amma kuma duk da haka akwai jahilci na mutane, sun ɗauka kuma wai yawan yaran kuma shine matsalan al'umma. A'a, ba yawan ba ne, ya danganta da tarbiyyar da kuke ba ma yaran ne. Akwai wanda ɗaya ya haifa amma ɗaya ya addabi duk gari. A ko kuwa yanzu 'yan fashin nan na daji da suke damun mutane, yanzu akwai wani ana ce mashi Bello Turji, shi kaɗai ne amma ya addabi kowa ai. Ya addabi kowa. Kaga ashe ba maganar yawa ba ne ke kawo matsala. A'a, wa aka haifa shine matsala. Wani za ga Allah ya bashi yara sama da 15 ma 20, duk Allah ya shirya da su. Ni na san mutumin da Allah ya bashi yara sama da 10, dukkan su ma da ta Qur'ani, dukkan Allah ya shirya musu da shi. Kawai ka riƙa addu'an Allah ya baka yaya na gari, ka yi addu'an Allah kuma ya baka abin da zaka tarbiyyance su. Shine za ga tunanin yan boko, shine tunanin su rashin haihuwa da yawa shine solution na fita daga talaucin rayuwa. In ka ɗaura wannan manufan, ka samu matsala. Kar ya zama wannan shine manufanka. Manufar shine a samar da zuriya ɗaya ba da za su amfana da al'umma. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne a wajen mahaifiyar shi, shi kadai ne a wajen wa? To waye kamar manzo Allah? Har ma wani yake waƙe yake cewa ma hamalat unsa wa ma wada'at misla nabi Muhammad. Yace tunda aka yi duniya nan babu wata ƴa mace da ta ɗauki ciki irin cikin da Amina ta ɗauka ta manzon Allah. Ba wata mace da ta tsugunna ta yi naƙudan ɗa irin manzon Allah. Shi kadai ne wajen ba, amma kuma kaga amfaninsa duk duniya ba irin sa kuma ba za a yi ba. Ba za a yi ba. To kaga ashe na farko dai kar mu duba yawan abin da za mu haifa, albarkan ake duba. Na biyu kuma kar mu ɗauka cewa kaɗan ɗin shine yake kawo mafita da samun sassauci. Wala ba shi ba ne. Kawai matsalar ka yadda da wa? Ka yadda da Allah. Ka yadda da Allah. Kuma kowane yaro da kake ganinsa da irin baiwarsa, da irin kuma abin da Allah ya aje a kansa. Kai dai kai iya abin da Allah ya ce ka yi a kansu. To sai Allah ya cika maka alƙawarinsa. An fahimci abin da kyau? To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane tun daga manufan sa suna ma. Suna ma yana da tasiri game da haihuwar yara, ko sa musu suna mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka musulunta a zamanin sa, farkon abin da yake dubawa shine sunanka, domin yana son suna yana da alaka da rayuwarka. Dan in an samu wani suna mummuna yana da tasiri kuma a ɗabi'unsa, ko ba haka ba? Idan aka samu mutum mummunan suna, shi yasa za a ga a ƙasan nan sai ka ji sunan yaro Sardauna. Duk da yanzu ban san me yasa kuka daina ba, ko shugabannin naku ne suka lalace yasa kuke tsoron ku sa dan kai ya zama mai warware. Amma dai za ka ji an ce Sardauna, wa ake nufi? Eh, Sir Ahmadu wa Bello. Saboda nagartattun shugabanni muke da zuwa da yanzu aka ce yaro Shehu, wa ake nufi? Ba Shehu Usman ba? Ai ko baka tambaya ba an ce Shehu, to sunan shi Usman. Saboda me yasa aka sa mai Shehu? Saboda ya biyo wa. Kuma wallahi yayi tasiri da yawa wannan sunayen. Za ga wayanda aka sa musu, za ga gansu na da su ne wallahi. Kawai sai ga kawai yaro ga ce mai Shehu, kuma ba wani malami ba ne, amma Shehu muke ce mishi. Ko mu muna da Shehu, kuma wallahi ba malami ba ne, amma wallahi Shehu muke ce mishi, kawai saboda wannan darajar sunan da ya ci na Shehu. Sadda Malam Ja'far ya rasu, Allah ya gafarta masa, aka dinga sa wa yara Ja'far, Ja'far. Na ji Ja'far sun yawa ne dalilin rasuwar Malam Ja'far. Aka ma Malam Abubakar Gumi aka dinga sa Abubakar, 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 saboda rasuwar Malam Abubakar Gumi a wannan lokaci sai iyaye suka dinga sama, saboda wai dai su a samu tasiri albarkan sunan ya bi su. To amma ka duba yanzu mana, sai ka ga mutane saboda bala'i da jahilci garin kakale kakale su kakalo ma kansu bala'i. Sai daga baya a zana tambaya ce an shiga ta malam da Allah suna kaza da muka sa bi ma'anan shi. Ai kafin a sa sunan ya kamata a yi tambayan, ba bayan wa. Na sha ganin wasu da suke ɗauko ƙaƙalallen suna su saka, sai in tambaye sun ce me ma'anan su, su kasa gaya maka. Su dai kawai tunda sun ji an faɗa a wani fim, ko kuma kawai sun ji an ambata kawai, ko kuma sun ji dai kawai dai a bakin wasu, ko wata ta sa mai yarta sai ta ɗauka kawai ta sa mai yarta ba tare da ta bi ma'anan sunan ba. Akwai wanda ya taba ji ya ji ana as-sariqatu was-sariqatu, as-sariqu was-sariqatu.
Faqata'u aydu. Ko sai ya sa ma yarinyar suna Saraqatu. Aka ce kai ka san ma'ana abin da ka sa mai yarka kuwa? Ya ce sunanta Saraka. Aka ce ka san ma'anar Saraka? Ya ce bai ma'ana. Aka ce ɓarauniya. Kaga ya kashe yarinya. Kaga ta wuri ya canza. An ba haka ba wallahi sai ta zama buguwar ɓarauniya. Dan su yana da alaka da ita ne.
Wala mu ma garin mu akwai wanda ya sa mu ya sa wai mal'una.
Mal'una, to kaji tsinanniya. Da bara'atu. Duk da bara'atu idan aka juya alhamza ya koma ainun to da sauƙi. Amma bara'atu ya tawaye. Amma kuma akwai sunayen ko babu? Allah ya ce bara'atun ko bismillah Allah bai masuran ba saboda bala'in da ke cikin sura. Bara'atun minallahi wa rasulihi minal ladina ahadtu minal mushrikina. Surar da ba a mata ma bismillah gaba ɗaya, wani ko ya ɗauko sunan sura ya sa mai yasa bara'atu. To kaga to dole ya ga tawaye a gidansa. Suna yana da alaka da yara, sai ku zaɓa ma yaran ku sunaye masu kyau. Akwai wanda ya taba zuwa wajen manzo Allah, annabi ya ce me sunanka? Sai ya ce sunana Huzunu. Sai ya ce bal anta sahalun. Sai ya ce a'a, shi ya fi son Huzunan, ta fi mai daɗi. Me ya fi su huzun? Bakin ciki. Kuma annabi ya canza mai ya ce shi a bashi, shi wala ta fi mai daɗi. Annabi ya ce to shikenan, amma ko ba za a gushe ba ana samun yan bakin ciki cikin zuriyarka. Kuma wallahi duk wanda ya biyo ta tsatsansa dan bakin ciki ake haihuwa. Haka ashe suna yana da tasiri. Sa ma yara suna mai kyau yana taimakon su. Yasa wani yaro in ka sa masa suna, ila wani malamin ka ne, to ka riƙa gaya ma yaron naka ma me yasa ka sa mai suna. Ka riƙa gaya mishi ya san dalili. Na akwai yaran da an sa musu na ba ba san dalilin da yasa ka sa. Ka gaya mishi ya sani. Ka sa mai sunan Shehu, ya ce ka zaunar da shi wata rana, kai ka san me sunanka? Ya ce me sunanka? Sunana Shehu. To ka san waye Shehu? Zai ce maka bai sani ba. Sai ka ce mishi wani malami ne da aka yi mujaddadi, ya kafa tarihi, ya yi jihadi, ya yi kaza, su da kika zama irinsa. Za ka ga yadda yaron zai fara shauki. Kuma hatta shigansa ka koya masa cewa yana ɗaurin rawani, yana haka duk ran juma'a ka ɗaura mai rawani. Wannan yana da tasiri wajen zaman yaron mutumin kirki. Yasa ko a fim ne ko a wato a TV ne, ko kaga wani malami yana wa'azi, ka alakanta sunan yaron da malamin, to ka riƙa nuna ma yaron so kake zama irin wannan malamin. To kullum iya hango shi sai ce ga mai suna nan. Na ga wata yarinya tana sauraron karatu a cikin waya, kawai ta zan ce wa zukuru fil kitabi Maryam, ta ce la, ashe ya san sunana. Kaga ashe su kaga wannan suna yana da tasiri. Yanzu kaga ya gaya mata yanzu tunda ta ji an ce wasu kirfi kitabu Maryam, sai ya ce to kin san wace Maryam da ake magana? To me sunan ki ne? An sa mata sunan ki, yanzu a ce to wannan Maryam ita ce mahaifiyar Annabi Isa mai yawan ibadan nan. To sai ga ita ma tana so wannan sunan, ko ita ma ta bi sahun mai sunan. To da dama ba ma gaya ma yaron, zai aka sa ma yaro suna ko shi bai ma san. Ka gana da sunan yaro Taufik. Mutane da dama suna cewa Taufik yana musu wahala. To amma ni wani ma sai ce sunan Yarbawa. Ni kuma ba wai Yarbawa na duba ba, ba abin da ya dame ni, ma'anan sunan na duba. Sai aka ce me yasa na sa mai Taufik? Sai da ce na sa ne saboda Allah ya datar da shi. Sammaituhu Tawfiq li ay yuwaffiquhu Allah. Na sa mai suna Tawfiq saboda Allah ya datar da shi kan abubuwa na alkhairi. Sai kaga sunan ya bi shi. To duk wayannan abubuwa yana daga cikin abin da ya kamata mu duba. Lokaci ya tafi da yawa, ku yi haƙuri. Akwai abubuwan da faɗi da yawa, na so a ce mun zo da wurin ko kuma kaddarar nan a ce bai faru ba, kaga da sai a yi jawabi sosai yadda ya kamata. Amma ba komai dai, wannan masallaci ba bakona ba ne. Eh, ba bakona ba ne. Na sha zuwa masallacin, na ga na zo masallacin ya kai sau biyu lecture da aka yi ta ƙungiyar Izala da take zagayawa. To ina ji rabon da yanzu tun wannan lecture gaskiya da yanzu dai in wa'azi a wajen nan tun wani lecture da aka yi a nan. To saboda haka insha Allah ta'ala inda dama wata rana za mu sake dawo, sai mu zo mu duba me ya kamata a duba. Ga babban limamin na zaune, ɗaya daga cikin manyan malamai wanda ake zagayawa ake wa'azi da su. Kun san ko ina kowa da juhudinsa. Yana gaya min cewa yana ganin juhudin mu a intanet. Na ce kuma kuna nan naku kuna juhudin, kowa yana riƙe Bangarori. Kun ga idan ba irin su a nan, to ni da nake kara ya waje ban zo karanta da mutanen Kurudu. Amma kaga irin su din sai yasa bai zama wajibi in zo sai na zo Kurudu da wa'azi ba. Su sun ɗauke min, ya zama fardu kifaya kenan, wani ya ɗauke mu wani. Amma a ce ba masu wa'azi a Kurudu, ya waje ba duk malamin da ke karo ya zo Kurudu ya wa'azi. To amma sami ire-iren su kaga sun hutar da mu, ba sai a ce ko da yaushe mu ma mun zo mu yi ba. Allah ta'ala ya mana tawfiki, Allah ya raya wannan yaro, ya dora shi akan kitabu wa sunna, da kuma shiryar da shi, ya sa kuma mai taimako ne, da kuma sa mai taimakon addini ne wanda zai cike mana, ya cike mana gibin da muke da shi cikin addini. Allah ta'ala ya shiryar da yaran mu, ya ba mu zuriya ɗaya ba. Allah ya shiryar da 'ya'yanmu, kuma ya shiryar da matanmu baki ɗaya. Allah ta'ala muke roƙo ya karɓa ayyukan mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.